Na'am. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin karatunmu na littafin Muwatta'ul Imami Malik, Allah ya ƙara masa yarda, muna cikin a Kitabul Wasiyya, za mu tashi muna cikin babi na uku a Kitabul Wasiyya ɗin. Babul wasiyyati fi thuluthi la tata'adda. Cewa wasiyya ana yin ta a 1/3 dukiya ne, ba ta wuce haka. Idan aka ce 1/3 a ba za ta wuce ba, kamar yadda muka sani dai, ina kyautata mun yi bayani, sai idan masu haƙƙi sun yi ijaza. Idan mutum ya yi wasiya da fiye da 1/3, to zai zama sai idan magadan sun yarda. To kuma shi kanshi 1/3 ma abu ne mai yawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya wa Sayyiduna Sa'ad ibn Abi Waqqas. Shi yasa malamai suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ath-thuluthu wa thuluthu kathir, sai suka ce to in so samu yayi a ƙasa da 1/3 ne. In zai yi wasiya sai ya je ƙasa da 1/3, kamar yayi 1/4. Kuma daga cikin abin da ake so, an so ya ayyana abin da zai wasiyan a ciki. Misali, sai ya ce na yi wasiya gidana na waje kaza, shi ya ƙaddara cewa wannan gidan bai wuce 1/3 ba ko bai kai ba, ko gonata ta waje kaza, ko motoci na kaza. Amma idan ya yi itlaƙinsa kawai ya ce na yi wasiya da 1/3 dukiyana, to abu ne mai wahala. Wahalansa shi ne duk abin da ya mallaka 1/3 sai ya yi sarayani a cikinsa. Ina fata mun fahimta. Duk abin da ya mallaka sai 1/3 ya shiga cikinsa. Saboda kamar yadda ka sani, dukiya suna da ma'anona daban-daban kuma suna da amfani kala daban-daban. Tun da ya ce ya yi wasiya da 1/3, to motocinsa sai an ba da 1/3nsu, gidajensa sai an ba da 1/3nsu, shagunansa, accounts ɗinsa, duk wani abu da dai yake malun ne yutuqawwam. Ka san a shi sharaɗin wasiya, abin da za a yi wasiya da shi ya zama dukiya ne, sannan kuma ya zama dukiya ne da aka mallake shi a lokacin da ake wasiya. Amma wannan za mu zo kan shi, za mu zo kan shi a cikin wannan babin. Sannan ya zama dukiya ne halattacce, wata an ce halattacce abin da shari'a ta yadda a mallaka a matsayin dukiya. Ko aladu nawa mutum yake da su a wajen shari'a ba dukiya ba ne. Ko idan mutum yana da kamfanin giya a wajen shari'a ba dukiya ba ne, saboda ba gairu mutuqawwam. Sannan ya zama abin da muka saba faɗi bai wuce cikin wannan sulusin ba. Sannan kuma ya zama a lokacin da zai wasiyan yana cikin halin da shari'a ta yadda a yi wasiya a wannan yanayin. To kar a wuce 1/3. Malamai suna cewa kamar yadda na ce, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ath-thuluthu wa thuluthu kathir, to thuluth din ma kathir ne. So da Allah subhanahu wataala yana son komai mutum zai yi wus'uhu. La yukallifu Allahu nafsan Illa wus'aha. Wata aka ce wus'aha, abin da ɗan adam zai iya yi yana cikin yalwa. Ko da yake mas'ala ce mai faɗi, wannan mas'ala ce mai faɗi. Imanin mutum da tsananin yaƙininsa da tawakkalinsa ga Allah subhanahu wata'ala yana ɗaukaka mutum zuwa ga yin abin da yake a zahiri ba wasu ba ne, amma imaninsa ya sa ya zama wasu. To amma shari'a ba ta tilasta, ba ta shar'anta wannan abin ya zama shari'a ga kowa da kowa. Tana lura da bambance-bambance na ɗaiɗaiku. Shi yasa lokacin da shari'a ta sa a zakka, in ka lura duka dai mun san hikiman zakka da yadda aka rarraba da adadin percentage da zaka bayar cikin kowanne, duka in ka lura za ga bai fita cikin wasu ba. In abin da ake rikaz ne, a ce ka bada 1/5, saboda ba wata wahala, kawai ka duba ƙasa ka ɗauko shi. Ko in abin da yake noma ne amma ruwan sama ne ya bashi ruwa, ba wahala kai. Ko da yake yanzu misali a zamani da ya zo ana noma da wahala ƙwarai da gaske. To malamai wasu suna ganin cewa shi ma wannan za a mai da shi mu'amalan abin da aka shayar da ruwa, wato za a gina shi akan wancan. To sai dai wasu suna ganin cewa a nan wajen kiyasi ne ma'an nas, amma wasu suna ganin a'a, za a yi masa domin illar ake dubawa. Na san dai duk mun san illa da hikma a cikin shari'a. To illan da hikman an san su, wato shine hikmar shine wahalan da yake tattare da wannan fiye da wannan, ko illar kuma ita ce a ban ruwa ɗin, cewa wannan ka ba da ruwa, wannan kuma ruwan ya bashi daga sama. To idan muka lura a ganin waɗancan, sai suka ga yadda zamani ya zo da wasu abubuwa na tattare da noman masu wahala wanda da babu su, to za a iya har abin da yake an noma ɗin a cikin ruwan sama mu'amalan na lambu ɗin na ban ruwa ɗin. To ala kulli halin dai gwargwadon wahala, gwargwado a je daga 1/10 a koma 1/20 a koma 1/40, gwargwadon wahalan da aka yi a cikin ɗan adam ya yi cikin samar da wannan abin. Ko? To, na manta ma dai abin da nake magana. Ala kulli halin, wato shari'a ba ta tilasta mutum ya yi abin da yake mai wahala gare shi. Amma in a san ransa, kamar yadda Sayyidina Abubakar yake ɗaukan duk dukiyansa ya bayar, kamar yadda shari'a ta yadda mutum yana da lafiya da ƙarfinsa ya ɗauki duk abin da ya mallaka a duniya ya kyautar da shi, yana cikin lafiyansa da ƙarfinsa. To wannan abin da zai iya ne ya ji zai iya saboda ƙarfin imaninsa, to kuma nan waje ne da ake tafawut tsakanin mutane. Qala Yahya, sami'tu Malikan yaqulu fi rajuli yusi bi thuluthi malihi li rajulin wa yaqulu gulami yakhdumu fulanan ma asha thumma huwa hurrun fayunzaru fi dhalika fayujadu al-abdu thulutha mali al-mayyit. Qala fa inna khidmata al-abdi tuqawwamu thumma yatahassani yuhasu alladhi usiya lahu bithuluthi bithuluthihi ويحاص الذي أوصي له بخدمة العبد بما قوم له من خدمة العبد فيأخذ كل واحد منهما من خدمة العبد أو من إجارته إن كانت له إجارة بقدر حصته. فإذا مات الذي جعلت له خدمة العبد ما عاش أتك العبد. To, Yahya ya ce, na ji Imam Malik yana cewa, a cikin mutumin da zai wasiya da thuluthi malihi li rajulin, wato zai ce 1/3 dukiyana na ba wani in na rasu, kuma sannan sai ya ce, bawa na wani ya yi hidima ga wane matukan wanan na raye, sannan idan wanan ya rasu to bawan ya ‘yantu. To kaga akwai suraya. Okay, afwan, bari mu iso ba tukuna. Fa yunzaru fi dalika, sai a duba, fa yujadu al-abdu sulusa malil mayyit, sai a duba sai a samu bawan shine 1/3 dukiyar mutumin gaba ɗaya. Abin da ya bari bai wuce idan dukiya, idan abin da za a mallaki sai bawan misali naira miliyan 1 ne, to abin da ya bari gaba ɗaya miliyan 3 ne.
To kuma kaga ya yi wasiya guda biyu. Wasiya guda ɗaya tana iktida'in bawa ya ci gaba da zama bawa. Ko? In za a baiwa wannan mutumin sulusun dukiya. Wasiya guda ɗaya kuma tana iktida'in bawan ya ‘yantu bayan wani lokaci. Sannan ba za a iya ɗaukan bawan wani da wani, watan ba za a iya ɗaukan dukiya daga wani dukiya daban a baiwa wanda aka yi wa wasiya da sulusi ba, saboda in aka yi haka an yi wasiya da fiye da sulusi kenan. Ina fatan mun fahimta. Yawwa, yana da bawa, sannan yana da sanuwa, shanu biyar, sannan yana da dawaki biyar. Value ɗin shanu biyar misali miliyan 1, value ɗin dawaki biyar miliyan 1, value ɗin bawa gashi miliyan 1. To sai kaga za a iya cewa to tun da ya mashi wasiya da sulusi a bashi cikin shanu, ko a ɗauka daga cikin shanu, daga cikin dawaki, akan karatun da na yi kafin mu fara da farko. Duk da bawa shi kaga la tujazza, ba za a raba shi ba. To amma idan aka yi haka, shi kuma wanda aka yi wa wasiya da hidiman bawa, in aka haɗa wasiyan shi da wasiyan wannan sun wuce sulusi kenan. Saboda haka dole ne wasiyan wanda aka yi wa wasiyan sulusi, wasiyan shi ya dawo ya shiga cikin bawa su haɗu da wancan mutumin. Ina fatan mun fahimta. Ko da yake a wajen wasu malamai ba a wasiya da hidimar bawa. Ba za ka ce hidimar ba, saboda in kuka tuna na faɗi cewa daga cikin sharuɗan abin da za a yi wasiya da shi, abin da za a yi wasiya ya zama samamme ne kuma mallaka ne a lokacin da ake wasiya. Mallakan ka ne kuma samamme ne. Ko da yake samuwa ba yana nufin dole samuwa a hayyizul wujud ba. Za ka iya misali wasiya da ɗan cikin sanuwa, ka ce in sanuwan nan ta haihu ɗan cikinta na bawa ne misali, ko ɗan cikin baiwa misali. To amma dai kaga shi ma samamme ne. To wasu suna ganin cewa idan kai wasiya da hidiman bawa, to kai wasiya da abin da baka mallaka ba a lokacin, domin hidiman bawa bayan rasuwan ka mallakan ‘ya'yanka ne, shi kuma wasiya tana farawa daga rasuwa ne. Saboda haka hidiman shi ba mallakan ka ba ne, kuma babu shi, ba abin da za a iya, wato za a iya ƙawwama shi a wannan lokacin ba ne. To dai suna da maganganu da yawa ƙarƙashin wannan suke ganin ba zai yi ba. Ala kulli halin, fatawan Imamu Malik anan shine za a duba wannan bawa, aka sami wannan bawan shine sulusin dukiya. To kaga anan ba halin sai da bawa, ko saboda an allaka hidiman bawan da yancinsa kuma da wani, ba magana a sai da shi, saboda bawan akwai saraya ta yanci a cikin bautansa. To don haka sai a ƙawwama hidiman bawan, wato a valuing shi kenan, sai ya zama kowa ya ɗauki hissansa. Yanzu shi wanda aka bai wa thuluth a nan zai ɗauki thuluth ɗin hidiman bawa. Ina fata mun fahimta. Ok, to shi kenan bawan nan zai riƙa mana aiki a gonakinmu, zai huta rana ɗaya, zai aiki kwana 6, zai zo gona na ya yi aiki kwana 2, zai je naka ya yi aiki kwana 4 misali. Ko kuwa ijara yake yi, an ba da wato ijaransa ne. To shi kenan bawan nan zai je ya yi aiki, abin da ake samu za a ba wanda aka yi wa wasiya da thuluthi 1/3 wannan abin da ake samu ɗin. Shi kuma wanda aka yi wasiya da hidima ya masa hidima, shi kuma za a ba shi wannan ragowan abin da ya ragu ɗin har zuwa lokacin da shi wanda aka yi wa wasiya da hidima zai rasu. Idan wanda aka yi wasiya da hidima zai rasu, shikenan bawa ya ‘yantu. Ina fata mun fahimta. Wa yuhasu alladhi usiya lahu bi khidmati al-abd bima quwwima lahu min khidmati al-abd. Wato za a bashi kasonsa, za a bashi shi ma kason shi abin da aka kaddara mashi na wannan hidiman bawa din.
Fa ya'khudhu kullu wahidin minhuma min khidmati al-abdi aw min ijaratihi in kana lahu ijara bi qadri hissatihi. Kowa sai ya ɗauki daga hidiman bawan ko daga kuɗin da bawan yake samarwa idan ya je ya yi aiki. Kowa sai ya ɗauki gwargwadon hissan shi. Shi wancan mai sulus zai ɗauki sulusi, shi kuma wannan zai ɗauki abin da ya ragu. Fa idza mata allazi ju'ila lahu khidmatul abdi ma asha atakal abdu. Idan wanda aka cewa bawan ya masa hidima in ya rasu, bawan ya ‘yantu. In ya rasu, ko shekara nawa zai yana rayu, bawan zai ci gaba da wannan, za a ci gaba da ƙasashe wannan kasawa. Amma wancan na rasuwa, shikenan bawan ya ‘yantu. Saboda kaga ma ai janibin yancin, duk da akwai kuma matsalan idan ya zama bawan shikenan dukiyan da ya bari. Wannan idan bawan sulusi ne, to in ya zama bawan kuma shikenan dukiyan da mutumin ya bari a rayuwansa, to shi ma kaga yana da hukunci daban. Shi anan za a yi takwimin sa, a ba shi wannan ɗaya bisa ukun sa, ko da bawan zai fanshi kansa ne da ɗaya bisa uku, shi kenan ragowar biyu bisa uku kuma ya zama na magada. قال وسمعت مالكا يقول في الذي يوصي في ثلثه فيقول لفلان كذا وكذا ولفلان كذا وكذا، ويسمي مالا من ماله، فيقول ورثته قد زاد على ثلثه، فإن الورثة يخيرون بين أن يعطوا أهل الوصايا وصاياهم ويأخذوا جميع مال الميت، وبين أن يقسموا لأهل الوصايا ثلث مال الميت فيسلموا إليهم ثلثه، فتكون حقوقهم فيه إن أرادوا بالغا ما بلغ. Wannan ma fatawan Imamu Malik ne a cikin wannan matsalan, amma shi ma wasu sun saba da al'imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda a ciki. Wato mutum ne ya wasiya, sai ya ce wani na ba shi gidan gari kaza, wani na ba shi gonan gari kaza, misali cikin dukiya na, wani na ba shi shago na kasuwa kaza. To sai ‘ya'yansa masu gadon shi, ana ji cewa ‘ya'ya saboda su ne masu rinjaye cikin magada, magadansa sai su ce a'a, wannan abubuwan da ya bayar sun wuce sulusi, sun wuce sulusi, yawansu, valunsu in za a yi value. To Imamu Malik sai ya ce to a nan wajen za a ba su zaɓi, ko dai su bai wa waɗannan wanda aka ba sulusun dukiyan mutumin, watan a shiga komai da komai, har gidan zamansa a cire sulusi, har tufafinsa a cire sulusi, komai da komai nasa, shares ɗinsa na kamfanoni in yana da su misali, a cire sulusi, a cire sulusi cikin komai, a haɗa a baiwa waɗancan mutanen. Ba wai za a ce a to ga gida kaza ya kai sulusun dukiyansa, saboda haka an baku gida kaza, ba zai yiwu ba. Saboda a nan shari'a ita sulusi ita ce, shi kuma gashi abin da ya bayar ya wuce sulusi, amma ya ayyana. To ba za ka iya canza abin da ya ayyana da san ranka ba. Ya ba su gida kaza, ya ce a wannan gidan ya fi sulusi, amma ga gida kaza, ya ba su gida a Maitama. Ya ce a a a a wannan gidan ya fi sulusi, amma ga gidan Kubuwa za mu ba ku shi. Ba zai yiwu ba. Ina fatan mun fahimta, ba zai yiwu ba. Sai dai ku dawo gidan Maitama ku kasa shi uku, ku ba su ɗaya bisa uku. Ku je gidan Kubwa ku kasa shi uku, ku ba su ɗaya bisa uku. Ku je gidan Kaduna ku kasa shi uku, ku ba su ɗaya bisa uku. Ku je motocinsa ku kasa uku, ku ba su ɗaya bisa uku. Sai kun shigar da ɗaya bisa uku cikin dukkan dukiyarsa. Ba za ku ce a mun canza muku da waje kaza ba, ko da dukiya kaza ba, wanda shi bai wuce ɗaya bisa uku ba. Ba zai yiwu ba. Ina fatan mun fahimci wannan. To, saboda haka Imamu Malik ya ce za a ba su zaɓi, ko dai su baiwa waɗanda aka yi wasiyan abin da ya faɗa ɗin, ko da ya wuce, tunda ka san in ya wuce inda yaddan su mun riga mun karanta za a iya ijazan shi ko? To ko su yadda su bayar da abin da ya faɗa ɗin, ko kuma a koma a shigar da ɗaya bisa ukun cikin duk dukiyansa. Ya zama za a ba shi ɗaya bisa ukun daga duk abin da ya bari. Baina an yaksimu li ahli alwasaya thulutha malil mayyiti, ko dai su rabawa ma'abutan wasiyan, baina an yutu ahli alwasaya wasayahum, ko dai su ba su wasiyan su, wa yakhudhu jami'a malil mayyit, su kuma su ɗauki duk abin da ya rage na dukiyar mutumin bayan sun ba su abubuwan da ya ayyana da rayuwansa. Wa Baina an yaksimu li ahli alwasaya sulusa malil mayyit fa yusallimu ilayhim sulusahu, ko kuma su baiwa ma'abuta wasiyan ɗaya bisa ukun dukiya. Abin da yasa za a yi nuzuhi zuwa ɗaya bisa uku saboda nassi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana da ƙarfi. Ba za su ce a wasu za su yi da yin kansu su zaɓi wani abu su ce shine sulusi ba. Fatakunu huququhum fihi in aradu baligan ma balaga, sai ya zama haƙƙin su yana cikin wannan a ɗaya bisa ukun na cikin komai da komai, ko da menene da me ya mallaka, duk sai an cire ɗaya bisa uku a cikin kowane nau'in dukiyansa, duk abin da ya bari wanda yake dukiya ne da wasiya zai iya shiga cikinsa. Ina fata mun fahimta. Babi na huɗu, babu amril hamili wal maridi walladhi yahduru al-qitala fi amwalihi. Wato kamar yadda muka sani, mutum yana zaune lafiya, rashin lafiya bai zo masa ba, zai iya bayar da duk dukiyansa. Me yasa? Abin da ya mallaka ne ya fita daga ciki, kuma fitan shi zai fara rasawa a zahiri, in za mu kira hakan rashi ba, shi zai fara rasawa. Ina fatan mun fahimta. Dukiyansa ne, shi yake cikin dukiyansa, yake jin daɗinsa, sai ce na ɗauki dukiyan nan nawa duka na bawa ne. Kamar yadda muke yawan ba da kisan Arrajihi ko na ƙasan Saudiya, wanda ya ɗauki duk dukiyansa, biloniya ne, biloniya, ya ɗauki duk dukiyansa ya bayar dan Allah duka. Amma yana raye a lokacin da ya haka, ba wai rashin lafiya ne ya kama shi da sauransu. Bambancin wasiya shine lokacin da ka bayar zaka fita daga cikin abin, amma shi in kyau in bayarwa ne, amma in wasiya ne kayi postponing bayarwa ne zuwa bayan rasuwanka. Kaman kai kana so ka ci gaba da jin daɗin wannan abin, sai ka rasu sai ka hanar wa magadanka su su ji daɗinsa. Ina fata mun fahimta. To amma shari'a saboda hikimanta da dalilai da yawa da muka faɗi, ina zaton mun faɗe su a baya, na cewa akwai waɗansu mutane wanda sun cancanci wasiyan, kamar irin yanayin yadda zamantakewar mu take yanzu. Zaka sami mutum yana riƙe da yara ba su da gadon shi ko, amma suna zaune tare da shi, kila har sun fi 'ya'yan shi wafa'i gare su. 'Ya'yan suna can uwa duniya suna neman abincinsu, suna harkokinsu, suna kulawa da nasu 'ya'yan. Wani attajiri a ƙasan nan a Ibadan, ba zan faɗi sunansa ba, na karanta, na san shi sosai mutumin. Na karanta cewa cikin manyan mutane a ƙasar nan wanda suka shahara da ayyukan alkhairi, yana da manya-manyan properties, manyan dukiya mai yawa, yana cikin wanda suka fi kowa kuɗi a ƙasa a wannan lokacin. Ya rasu kamar shekara 20 da wani abu, kusan 20 da wani abu ina ganin, ko 30, bai kai 30 ba, 20 da wani abu. To amma ‘ya'yansa shi ba su da lokacin da za su zo Najeriya su kula da wannan dukiya. Duk suna Turai. Ina fata mun fahimta. Suna Turai, suna rayuwansu, suna ganin Najeriya wata daji. Misalin da zan baku, kamar mutum ne yana Abuja, yana aiki a wani waje wanda albashinsu na da kyau, ba sai na faɗi misali ba. Wani waje dai yana jin daɗinsa da ɗan gidansa, ɗan apartment ɗinsa a Maitama, da ɗan yana rayuwan shi daidai daidai da shi da iyalinsa da ɗansa ɗaya. Sai aka ce babansa ya ce sai ya dawo, babansa shi ne ya fi kowa kasuwan gawayi a ƙauye, kuma yana da kasuwa mai girma ta gawayin. Sai ya ce to da Allah ga kasuwansa nan na gawayi, in ya ɗan ya zo ya kula da wannan kasuwan saboda ya kusa rasuwa, ga shi kaza kaza. To kaga ai to haka ya faru da wannan attajir. Ga dai dukiya ya kai dukiya, Allah ya saka masa da alkhairi, shi ya ma yi ayyukan alkhairi da yawa. To amma magadan nasa ba su da lokacin da za su zo Najeriya, ba dan wai su suna da kuɗin da suka fi shi ba, amma dan ba su ɗaukan wannan kuɗin abin da ya kai su ɗauki risk ɗin zuwa Najeriya da matsalolin Najeriya da insecurity da corruption da menene, su zo suna ɓata lokacin su akan nan bayan sun riga sun yi settling a Turai. To irin wannan kaga yana daga cikin hikiman da shari'a sai ta ba mutum daman yi wasiya cikin sulusi. To zai yi ka samu wannan mutumin yana da kuma wasu wanda suke tare da shi, su kuma ba su da gadansa, amma su ne kila ma har in yi rashin lafiya suke jinyansa.
Ko amma a gado ba su da gado. To kaga shari'a sai ta ba mutum dama a wannan yanayin ya yi wasiya cikin 1/3 ga irin waɗannan mutanen, ko ga duk abin da ya so, ko wasu ayyukan alkhairi, ko wasu mashari, kila ya fara wani project bai gama ba, ga rasuwa ya zo, to shikenan sai ya sauri sai ya wasiya da cewa to a ɗauki 1/3 cikin dukiyansa a kammala wannan project ɗin misali, ko duk dai abu, ko yana ɗaukar nauyin marayu amma ba wani wakafi ne ya tsayar musamman ba, yana yi daga dukiyansa ne, ya zo rasuwa bai riga ya ware wa wannan marayun wani account ko wani tsari ko wani wakafi da za a riƙa kula da su daga ciki ba, to sai ya bayar, zai iya yin wasiya. To duka dai wasiya kamar yadda muka gani yana da lokacin da shari'a ta ba mutum dama zai iya yi, kuma yana da iyaka. To shin a mace mai ciki da mara lafiya da wanda yake fagen yaƙi, amma duka a wasu matakai, shin za su iya kyautar da dukkan dukiyansu? Ko sai dai wasiya ce shari'a ta yadda musu su yi? Shine abin da Imam Malik yake karantar da mu a wannan babin. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqul: ahsanu ma sami'tu fi wasiyyati al-hamil wa fi qadayaha fi maliha wa ma yajuzu laha anna al-hamila kal marid, fa idha kana al-maradu al-khafif ghayru al-makhuf ala sahibihi fa inna sahibahu yasna'u fi malihi ma yasha, wa idha kana al-maradu al-makhuf alayhi lam yajuz li sahibihi shay'un illa fi thuluthihi. Wato mara lafiya, amma za a yi tafsilinta, wato menene alhafif ɗin, menene almakhuf ɗin, in an kai wata nawa ne alhafif, in an kai daga zuwa wata nawa ne alhafif, zuwa wata nawa ne almakhuf. Imam Malik ya ce mafi kyan abin da na ji a cikin wasiyar mai ciki da cikin hukunce-hukuncenta, abin da za ta iya zartarwa a cikin dukiyanta da abin da ya halatta mata da iya yi. To mara mai ciki ana mata hukuncin mara lafiya. Fa idza kana al-maradu al-khafif ghayru al-makhuf ala sahibihi fa inna sahibahu yasna'u fi malihi ma yasha. Idan rashin lafiya ya zama minor, ɗan ƙaramin zazzaɓi ne wanda a al'adance ba a saba irin wannan ciwon ya zama dalilin ajali ba. A al'adance baya nufin ba zai iya zama ba, amma dai al'ada wannan ciwo ne da ɗan dai ɗan stress ne ko ɗan zazzaɓi kaɗan ko makamancin wannan, to ba a mutum zai iya ɗaukar dukiyansa ko yana ɗan cikin zazzaɓi ya ba da duk abin da ya mallaka, ɗan ƙaramin zazzaɓi in ba ciwo ne na ajali. Kaga akwai misali waɗanda suna gane ciwon ajali, da mutanen da suna ganewa ta hanyar firasa da ta hanyar khibra yau da gobe, kamar yadda Sayyidina Al-Abbas ya faɗi cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ko duk da dai ba ina son in shiga cikin wannan babin ba ne, tafasil ɗin hadisin yanda ya zo ba ina son in shiga cikin sa ba ne, amma dai kawai ina maganar cewa ya ake gane idanu, sanayya zai sa akwai mutanen da misali ka san kaka, ka san ɗa, kuma ka san akwai ciwuka da gadon su ake yi, dukkan su ka san wani ciwo suka yi, ya suka yi suka rasu, wani ciwo ya same su. To wani lokacin za ka samu har shekarun kakan yana kaiwa shekara 50 daidai wani ciwo ya same shi ya rasu, baban ma haka. So ɗan ma idan irin wannan ciwon ya same shi sai ka kaddara cewa shi ma ba zai tashi ba, irin wancan ne na kakansu ne, dan akwai ciwuka da suna nan a cikin jini ake gadon su, ko kuma kallon idanun mutum da kallon idanunsa, ko kuma Allah subhanahu wataala ya shiryar da mutum cewa wannan rasuwan ba za ka, wannan kwanciyan kafaɗan ka ba zai tashi ba, wannan kwanciyan ba na tashi ba ne. Mafi yawan wanda suke rasuwa cikin mu'minai da wasu su ma in Allah ya so ya shiryar da su zuwa ga haka, suna sanin ba za su tashi ba saboda halin da suke shiga na tsakanin alamayil mulki wal malakut a gab da lokacin rasuwa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala shine fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid ɗin nan ko, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sanya su a wani barzakhi tsakanin alamul mulki da alamul malakut, sai ga yana tare da ku amma yana riskan wasu abubuwa wanda ku da kuke nan ba ku riska ba ku gani.
To duk ire-iren wannan dai a to ciwo, amma ba wai sai ciwo dai in ya kai na ajali kawai ake nufi. To sai ya ce mara lafiya mai ciki ya danganta, idan cikinta farkon ciki ne kafin wata 6, to za a yi mata hukuncin mara lafiya khafif, za ta iya duk tasarrufi cikin dukiyanta. Amma da ta kai wata 6, to ba za ta iya tasarrufi ba sai cikin sulusi kaɗai. Ina fatan mun fahimta. Haka mara lafiya tsakanin ciwo mara ƙarami da ciwo babba. To haka kuma mutumin da yake fagen yaƙi, idan yana hanya kafin aje ko kafin a ishtibak da abokan gaba, ko kaman soja yanzu yana bariki, ko kaman murabitun. Mun san murabitun ko? Muna buƙatan dawo da sunan ribati. Muna buƙatan dawo da sunan ribati. An san ribati ba? Yana daga cikin sanannun al'adun sufaye magabata, hadiman Alƙur'ani mai girma, musamman a nan ƙasashen Afirka da Biladu Sahara da Afirka ta Yamma da babbar Sahara. Gudunmuwan da suka bayar, za ka iya cewa da wahala ka sami wanda ya bada irin gudunmuwan da suka bayar wajen ɗaukakan musulunci. Abin da ake nufi da ribati shine mutanen da suke zuwa iyakokan gari su zauna kawai suna gadin al'ummansu, suna gadin al'ummansu, 'yan jiran ko ta kwana, ko suna can iyaka. To a can inda suke zaune, saboda yanayin rayuwansu, kuma rayuwan sun riga sun sadaukar da kansu kawai domin gadin al'umman musulmi, ba su da aiki sai yawan karatun Alkur'ani da zikiri da haddatar da yara Alkur'ani da makamantan wannan. To abin da nake nufi da muna buƙatar dawo da sunan ribati da dukkan ma'anonin shi, musamman garuruwan da banditry ya gallaba. Ya kamata ga matasa nan ko muna da su, tabarakallah, a buɗe sansanona na matasa wanda suke masu gadin garuruwansu, mutanen gari su riƙa haɗa masu duk abin da suke buƙata. Na daɗe ina faɗin wannan tun shekarun baya, ko ba ina nufin ni ke faɗi ba, ma'ana abin da nake so in faɗa na daɗe ina faɗin sa. Ma'ana idan ka ga tsadan baiwa wanda zai gadin ka 10,000 ko 20 ko 50, to ana nan ana nan wani ƙato zai tilasta ka bashi miliyan 50 kuma ka da ƙarfi ya tilasta ka ya ƙwata da ƙarfi, kuma ya ƙara ƙarfi, ba zai hana gobe ma ya zo ya ƙara tsoratar da kai ya ƙara ƙwata ba. Saboda haka baya cikin hikima ku tsaya. Kuma sannan mutane da yawa za a riƙa cewa jami'an tsaro da sauransu, iya ƙoƙari za ka yi ka sami kyakkyawan alaƙa da jami'an tsaro ɗin, kar su hana ku. Kuma sannan jami'an tsaro fa tsaron ku suke yi. Idan mutane suka ce ga abin da suke so, ga iradan su, idan sha'abu yawman arada al-hayata, ga abin da suke so, ba wanda zai hana. Na ga wani tsari da mutanen Kwantagora suka yi, ba wai su kaɗai ba, na san garuwa da yawa suna da irin wannan. Sun ɗebi matasa da dama, sun sa masu albashi, sun ba su ƙananan wayoyi. Kawai aikin su suna nan sun baza su cikin daji, aikin su kawai tara intelligence. Da sun hango wanda ba su yarda da su ba, za su yi waya su sanar, kuma shi yana wajen da waɗannan ɗin ba za su gan shi ba. Nan da nan za a tari mutanen a yanda ya kamata. Don ka san ba a nasara a irin yaƙi irin wannan in ba da intelligence ba. To ko wannan kai ma baka ba su makami ba, ka ɗauki matasa, amfanin shi yana da yawa. Na ɗaya, ka ba matasan nan aiki, sun maimakon zaman da suke zaman banza a gari wanda yake haifar da suna zuwa shaye-shaye da me da duk abubuwan da suke faruwa, wanda muka ga wato tabi'at ɗinsa a wannan kwanaki 10, ko mun ga illolinsa da haɗarinsa. Dama dai mun sani akwai matasa suna nan, wata runduna na matasa suna zaune ba aikin yi, ba abinci, ba kaza, kawai 'yan taɓare kowa ya rasa. Suna nan ko 'yan taɓare kowa ya rasa. Kowa ya san wanda suka shirya wannan zanga-zangan, duk da mun yi ta roƙonsu da sun yi haƙuri kafin su fara, sun wadatu da tsoratar wanda suka yi, da ya fi ba da ma'ana. Ni dai ban sani ba, duk da ina ɗan bibiya, amma ban sani ba. Ban ga wani abu da ya ƙaru a kwana 10 zuwa yau, yau ne 10. Ban ga wani abu da aka ƙara ribata bayan riban da suka ci a watan 7, daga 1 ga watan 7 zuwa ƙarshensa, abubuwan da suka samu gwamnati ta yadda za ta yi musu, dukawan da gwamnati ta yi abubuwa da yawa, ban ga wani abu da ya ƙaru cikin wannan kwana 10 ba, ko ɗaya. To kaga amfanin ya zama ana zurfafa hange kenan cikin komai. Ka tsaya a matsayin wanda ake tsoro.
Ya fi ka bayyana ƙarfinka. Yanzu daga cikin abin da aka gane, an gane weak points ɗin al'umma da yawa, wato su mutanen, musamman matasan, an gane rauninsu. To shi kuma idan ma mutum kana ganin shi oppressor ne, to in ya san rauninka, ka ba shi daman ya ci gaba da danne ka, idan a haka ma kake kallon sa, ko ba haka ba? An gane abubuwa da yawa da na tabbatar duk masu bibiya sun fahimci a inda matsaloli suke a cikin al'ummarmu. Wurare da yawa an tuttono wurare da yawa da matsaloli suke. To idan za ka sami irin waɗannan matasan marasu aikin yi, ka sama musu abin da za su yi ɗin. Ta wannan hanyar al'umma za ta yi maganin da yawa daga cikin matsalolinta. Shine murabata. To idan ya zama misali murabit ne kawai, yana thagr ne min thuguril Islam, yana murabata, yana gadin gari, to anan zai iya bayar da dukiyansa. Amma idan ya zama an yi ishtibaki, faɗa ya kaure, to a daidai nan ba zai iya kyautar da dukiyansa duka ba, sai dai yi wasiya da 1/3. Shine abin da ake nufi wallazi yahdurul qitala fi amwalihim, wata abin da za su iya yi cikin dukiyoyinsu. Qala wa kadhalika almar'atu alhamil, watan kaman wancan mara lafiyan wanda yake ciwon sa khafif ne, ba ciwo ne mai tsanani ba, to haka ita ma mace mai ciki, awwalu hamliha bishrun wa sururun wa laysa bi maradin. Farkon cikinta albishir ne da surur. Wannan baya nufin cewa ba a laulayi, amma dai laulayin ana magana da galibi ne. Wata ma cikin zai iya shiga yi watanni ma bata san ma cikin ya shiga ba. To ana magana dai da galibi ne. Galibi dan ciwon da ake ji ba wani ciwo ne, yawan bacci, dan rasa yawan dan amai, irin dai waɗannan abubuwan, ba ciwo ne wanda mai tsoratarwa ba. Ko da yake daga wata 6n ya fi tsoratarwa, ya fi rashin tsoratarwa ga mafi yawan mata. To a irin zamaninmu misali, zamanin da misali yanzu kaga ana bin hanyoyi da yawa, har allura ma za a iya mata a cire ɗan ba ta sani ba, ko ya aiki ko makamancin wannan, duk da su ma suna zuwa da gararinsu. To dai a nan ijtihadi Imam Malik yayi, kuma ga abin da ya gina ijtihadin da shi, yace farkon rashin lafiyanta a bishir ne da farin ciki ne da bushara, ba ciwo bane, wala khawfin, ba abin tsoro bane a wannan lokacin. La'anna Allah tabaraka wa ta'ala qala fi kitabihi fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaqub. So daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa iyalin Annabi Ibrahim alaihi salam a cewa a wannan lokacin wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat, ko fa dhahikat, aka ce alaman haihuwa ciki. Fa basharna bi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaqub. Qala hamalat hamlan khafifan famarrat bihi falamma athqalat da'awa Allah rabbahuma la in ataytana salihan lanakunanna min shakirin. Kaga anan ma ga yanan an kira cikin wato abu mai sauƙi, ta ɗauki ciki mai sauƙi wanda yake ba mai wahalarwa ba. To amma daga baya kuma sai aka ce falamma athqalat da'awa Allah rabbahuma, lokacin da ciki yayi nauyi. To anan kaga an fara firgici, ana tsoro ko za a rabu lafiya ko ba za a rabu, musamman a wancan lokacin babu ci gaba na ilimin likitanci kamar yadda ake da shi yanzu. Saboda haka idan ciki ya riga ya nauyi, to shikenan an shiga fargaba kuma har sai an ga an rabu lafiya din. To kaga sai ya yi istinbati daga cikin afqalat a cewa yaushe ne to asqalat din, shi kuma sai ya cire shi a cikin walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilain. Illa fi thuluthiha fa awwalul itmami sittatu ashhurin fal mar'atu al hamilu idha asqalat lam yajuz laha qada'un illa fi thuluthiha. Yace mace mai ciki idan ta yi nauyi, to ba za ta iya hukunci ba sai a cikin sulusin dukiyanta in cikin ya kai wata 6, saboda a yanzu tana nan a ko rayuwa ko rasuwa. Shine dai manufan abin da ake nufi. Fa awwalul itmami sittatu ashhurin. To shi kuma farkon cikan ciki, a ce daga lokacin da idan aka sami ɗa, akalla dai a shari'ance, duk da yake a likitance suna da wani kauli daban da wannan, to amma dai a shari'ance farkon cikan ciki shine wata 6. قال الله تبارك وتعالى في كتابه والوالدات يرضين أولادهن كاملين حولين كاملين وقال وحمله وفصاله 30 شهرا. A dalilin abin da Imam Shafi'i ya faɗa, abin da ya samar da mafi ƙarancin watannin ciki daga shi. Iyaye mata suna shayar da 'ya'yansu shekara 2 daidai, Sannan kuma a wani wuri kuma Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, a cikinsa da shayar da shi wata 30. To kuma kagan aka cire shekara 2 daga wata 30, abin da zai ragu. Wani wuri kuma ya ce wa fisaluhu fi amain, ya faɗi cewa shayarwan shekara 2 ne. To shine wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilain din. Don aka cire wata 2 daga, oh, yaya lokacin ba ni da agogo fa. Na gane. Da saboda haka dai hamlu wa fisaluhu 30 shahra, da cikinsa da renonsa wata 30. Saboda haka idan aka rage wata 24 na reno a cikin wata 30, wata 6 zai ragu. To daga wata 6 an shiga cikin lokacin tsoro, don haka ba za ta iya kyautar da dukiyanta duka ba, sai dai ce wasiya. Fa idza madat lil hamili sittatu ashhurin min yawmi hamalat lam yajuz laha qada'un fi maliha illa fi thuluth. Idan ta riga ta wuce wata 6, to ba za ta iya yin wani hukunci a cikin dukiyanta ba, sai dai a cikin 1 bisa 3 kawai. Qala وسمعت مالكا يقول في الرجل يحضر القتال إنه إذا زحف في الصف للقتال. Yace haka mutumin da ya je wajen yaƙi, idan an riga an yaƙi, an riga an kicime da faɗa, an riga an shiga cikin waga, to lam yajuz lahu an yaqdiya fi malihi shay'an illa fi thuluth. To a wannan lokacin yaƙi ya rincaɓe, ko da ake cewa, to ba zai iya wasiya ba, zai iya kyautar da dukiyansa ba, sai dai a cikin sulusi kawai ya wasiya, saboda yana cikin yanayi ne gab da mutuwa, ko rai ko rayuwa ko rasuwa. Wa innahu bi manzilati al-hamil wal maridi al-makhufi alaihi ma kana bi tilka al-hali. To shi yana da matsayin mai ciki da mara lafiya wanda ake wa tsoro, matukan yana cikin wannan yanayin. Babul wasiyati lil warithi. Ina ganin za mu haƙura hakan. Dama dai karatun yau ƙarfin hali ne. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Alwasiyatu lil warith kuma mun san mas'ala ce mai faɗi ko? Wato ba wasiyatu lil warith din ne mas'alan da nake nufi mai faɗin ba, mas'alan me ya hana wasiya ga warith din shine mas'ala mai faɗi din. Shin Qur'ani ne yayi naskhin Qur'ani ko hadisi ne yayi naskhin Qur'ani? Mas'ala ce da aka yi saɓani. Amma ni ina da fahimtar malaman Shafi'iyya a cikin wannan. Amma zan faɗi me yasa in mun zo karatun ranar insha Allah lokacin. Fahimtar su shine babu ta inda hadisi zai share Alƙur'ani. Hadisi ba zai iya share Alƙur'ani ba. To amma dai za mu yi wannan magana insha Allah. Saboda haka a ganin su ayatul fardi ita ce ta share ayan in taraka khairan lil wasiyatu lil walidaini wal aqrabin. Ba ayan, ba hadisin wa annahu la wasiyata li warithin ba. Za mu yi wannan bayanin insha Allah. In Allah ya yarda. Amin ya rabbi. To akan Allah, kafin tambaya ina da nima tawa tambaya. Na dan fara magana amma ban tsawaita ba, yanzu din ma zan takaita. Na ki, shi yasa nake karatu ma satin da ya gabata, saboda kar in je in faɗi wani abu. Dai yanzu mu muna cikin waɗanda da mun yi magana yana zuwa, kuma bai kamata ba. Wallahi bai kamata ba. Duk da ba muna neman yaddan wani bawa ba ne. Amma da waɗanda suke gani kamar mu muna masa adawa, da suna tsayawa su saurara da zuciya buɗaɗɗiya, da sun gane mu ba adawa muke masu ba, gaskiya muke nema a duk inda take. Kuma ba mu da wata ƙadiyya da wani mutum guda ɗaya da zai sa ko wani ko wata gwamnati ko wata kaza. Mun shiga siyasa kenan. In har za mu zo muna adawa da gwamnatin wani ko siyasar wani. Kuma mun san cewa cikin kowace jam'iyya akwai nagartattu, akwai mutanen banza. Cikin kowace jama'a akwai nagartattu, akwai na banza. So ba maganan adawa kwata-kwata. Kuma wannan yana cikin abin da yake cutar da ɗan siyasa in ya hau mulki. Yana ɗaukan nasiha daga masoyi a matsayin opposition, ne ake cewa adawar siyasa. Za ka yi masa nasiha, shi yana ganin adawan siyasa ne, baka son shi ne, wani dalili ne. To me yasa za ka ke shi? Me yasa za ka ke shi? Ba wani dalilin da zai sa, ba wani dalili. Kuma abin da da yawa ba su sani ba, da yawa daga cikin mutanen da kuma dama wannan bi tabiyatil hal wanda su ne suke juyawa ahlul halli wal aqdi din, Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninka da su. To amma alaƙan da ke tsakaninka da gaskiya ta fi alaƙan da ke tsakaninka da su. San da kake ma gaskiya ya fi san da kake masu. Kuma duk inda ka sami dama za ka faɗi, wato ba tafdihi ba ne. Shi yasa da wahala shi in ka ce a yi gaskiya, a yi kaza, baka ce wane ya yi kaza ba, to ba faddahawa ba ne. Kuma ni dai ina ban zaton an taɓa jina na ce wane ya yi kaza ba daidai ba. In ma na yi, gajiyawa ne na bawa, amma dai ba manhaji ne na da'awa ko na ilmantarwa ba. Za ka yi magana akan kuskure, amma ba sai ka ayyana wani ka ce shi ne ya aikata ba. Kuma wannan ka'idar na faɗe ta ban san iyaka ba. Mu duk in muka ce ana ba daidai ba, ba mu reference ga wata gwamnati mu ayyana cewa gwamnatin nan kaza ita ce ba ta abu ba daidai ba. Muna magana ne akan gaba ɗaya tsarin shugabancin tun daga lokaci mai tsawo, tun daga lokacin da muka sani. Sai dai mu ce kila wasu sun fi wasu da tsarin shugabanci da civil service duka, ba wai tsarin 'yan siyasa kaɗai ba. Kamar yadda ban sani ba ko a nan ne ko a ina ne na faɗa, ni a ta wasu fuskan ma sai in ga wani lokaci gara ma ɗan siyasa, gara ma ɗan siyasa, saboda shi ɗan siyasa galiban in dai akwai gara, in ya je ya ɗibo halal da haram, zai zo ya raba da mutanen constituents ɗinsa galiban. Amma shi civil servant, shi ba ma ya so a san yana da shi, saboda haka yana nan yana kumbiya kumbiya, sai dai ya sai gold ya ɓoye, ya sai dala ya jibge a wani waje, ya sai gidaje ba da sunansa ba da kaza, duk ya gama ma in ba a hankali ba wanda ya siya da sunan nasu su gudu da shi. Ko ba haka ba? Don haka mu gaskiya ba muna magana akan wani ba ne, kuma muna ba masu mulki shawara na ɗaya dai su gane wannan ka'idar. Mu ba wani abu da za a yi mana idan mun ga gaskiya mu ki faɗa, ko ƙiyayya ko soyayya. Wato ba wani mustawa na soyayya. Muna fatan haka, muna fatan haka, ba da'awa muke ba. Zai yiwu a me ake cewa, a kharrasa lisan ɗinmu. Muna fatan kada Allah ya kaddara mana haka akan kasa faɗin gaskiya. To amma dai mutum yana iya ƙoƙari ya zama yana faɗin gaskiya bisarfin nazri an wannan gaskiyan za ta amfane shi ko ba za ta amfane shi ba, za ta amfani masoyinsa ko ba za ta amfane shi ba. Kawai a faɗi gaskiya don ita gaskiya ta cancanci a faɗe ta. Shine abin da muka yi khutba a kai jiya ma, ko adalci a matsayinsa na adalci, ba dan zai amfani wane ko zai cuci wane ba. Da an yi adalci intiƙa'i, dan in zai taimake ka sunan shi adalci, in ba zai taimake ka ba za ka yi mashi dabaru, to an koma zalunci. Allah ya gyara mana. Sura gaskiya ba daɗi yanda aka yi saurin kallon duka wannan halin da al'umma take ciki na yunwa, wanda yake bayyananne ne, matukan wahala. Amma ni ban ce wai ina da mafita ko abin da duk ni ban ma shiga cikin wannan duniyar ba, saboda ba layi na ba ne, ban da ilimin da zan iya tattauna wannan da kyau. Amma dai cewa al'umma tana cikin wahala, kuma wahalan da duk mutumin da bai wuce shekara 30 ba ko 30 dai da wani abu, to bai taɓa ganin wahala irin wannan ba. Halin da ake ciki yanzu, duk mutumin da bai wuce 30 da wani abu ba, to bai taɓa shiga yanayi irin wannan yanayin, bai taɓa ganin an shiga, ko da shi bai ciki, bai taɓa ganin an shiga yanayi irin yanayin da muke ciki. Me ya haifar, me ya sa, me ya kaza? Ni wallahi ba masanin tattalin arziki ne da zan iya wannan bayanin ba. Sai dai abin da ya fi kusa da hankali shine zara subsidy. Ko da yake misali zara subsidy akan kansa ba shine illa ba, rashin tanadar wa talaka yanda zai rayu in an zara subsidy. Misali, da a ce duk ƙasanmu, garuruwanmu suna ɗinke da hanyoyin titin jirgin ƙasa, a cikin garuruwanmu suna ɗinke da hanyoyin metro, titunan jirgin ƙasa, da manyan hafilat na manyan buses nagartattu. Ni da idona, ni da idona, ina yawan faɗin wannan. Wato da yake yanzu ma ana yi, ashe ba ma sai na ce na taɓa gani ba, yanzu ma ana yi a Najeriya. Amma na Najeriya saboda yawanci saboda tsoro ne, ba saboda tsari da tattalin arziki ba. Da zan ce da idona na taɓa ganin minista an kawo shi, an sauke shi a mota, an sara mashi ya shiga jirgin ƙasa. To amma sai na ga yanzu ma ana yi tsakanin Kaduna da Abuja, amma shi wannan galiban na tsoro ne. To amma muhimmi, duk da akwai wanda suke yi saboda yes, kawai su waffara wa treasury din, ba a san barna. To abin da nake so in ce, ya kamata ya zama in an samar da irin waɗannan, an ɗaga Tattalin arzikin talaka an samar mashi. Ba kowa ne yake son sai ya mallaki motoci, wahalan ɗawainiyarsu da me. In yana da abin da za ta kai shi inda za shi, me dole sai ya mallaki mota? Ba wani dole ko? Kuma za a rage wa ƙasa wannan lalacewan titunan da suke yi. Idan kai kawon da ake yi na jigilan kaya daga port zuwa sauran sassan ƙasa, in duk da jiragen ƙasa ake yi, an wafara titi. Titin da zai iya shekara 20 a wannan yanayin ya lalace, insha Allah sai shekara 50 ko abubuwa da yawa. To mu su ne abin da muke ganin da an yi ɗin. Da an yi ɗin kafin a ko da za a cire, a cire a hankali, ana waffara kuɗin a cikin irin waɗannan marafik ɗin da za su taimaki ɗan adam, za su taimaki ɗan ƙasa. A janibin 'yan ta'adda kuma, 'yan zanga-zanga, ban nufin 'yan ta'adda. Janibin 'yan zanga-zanga, gaskiya da abin da za mu faɗi mun faɗa. Amma dai babban abin da ya bayyana cewa shine a ko cuso musu aka yi, ko a'a waɗancan ne suka cuso kansu, ko menene, ba dai za a iya controlling zanga-zanga na zaman lafiya ba a halin da ƙasa take ciki yanzu. Na ɗaya, ga tsananin fushi da damuwa a cikin talaka, sannan ga yanda 'yan ta'adda suka yawaita cikin al'umma, sannan ga yanda waɗanda suke su kuma 'yan adawa na siyasa suke neman kowace dama su jagula, ga waɗanda su kuma saboda jahilci da kaza 'yan taɓare kowa ya rasa, ga su nan kala-kala a cikin mutane. Kuma mun ga da yadda suka yi hijacking zanga-zangan a wurare da dama. Wannan bayyanannen abu ne, ba a buƙatan a yi sauƙin shi kuma yanzu a cikin salasil ɗin dalilai da sauransu. A kuma daga cikin abin da mutane da yawa da dama wanda suka shirya zanga-zanga, ban zaton sun dai ba su san cewa zai faru haka ba a wurare da yawa da ya faru, kuma ba su iya controlling ba. To amma ba zai zama su ne suka riƙa, dan da yawa za a ga hotuna nasu suna ta ƙoƙarin ma hana irin rusa wuraren gwamnati da sauransu, sai dai abin ya fi ƙarfin su da ba su da doka a hannunsu, suna kasawa. To amma muhimmin abu kuma a nan shi, su wannan masu ɓatawa su ne suke mai da al'umma baya. Ɗan abin da aka tanada don a yi maka aiki, sai a mai da shi cikin gyara wannan abin da ka ɓata. Kuma in za a gyara, mun tuna kisan ɓarayin banki ko? ‘Yan me sunansu? ‘Yan fashi da suka je suka yi fashi a banki, suka saci kuɗi kamar a ce kimanin miliyan 5. Sai suka fita da shi. Sun je za su ƙirga, shugaban sai ya ce, "Kai da Allah kar ku ɓata lokacin su, wannan kuɗin ai da yawa, ina za mu tsaya wani ƙirga wannan? Kawai ku saurari rediyo, za mu ji za a sanar nawa muka sata, kawai shikenan mun san nawa ne." Can kuma a banki an komi ya lafa, masu auditing sun zo sun ƙirga abin da aka rasa, suna ƙoƙarin su rubuta, suka sami manaja, za sun kawo report cewa miliyan 5, sai ya ƙara zero da ɗan alƙalamin sa kawai. Shi yana zaune a kujera cikin AC, sai mai da miliyan 5 miliyan 50. Ya ce a yin sai mu ce an sace miliyan 50, don ba wanda zai iya auditing ya iya tabbatarwa. Saboda haka mu mayar da shi 50, dama akwai an ɗan sami matsaloli here and there, shikenan sai a toshe, kuma ragowa sai a inganta. Su ‘yan fashi suna can suna saurara su ji abin da aka sace, sai suka ji an sanar cewa an sace miliyan 50. Sai suka gane lalle su ba barayi ba ne, wahalallu ne. Wahalallu ne. Ga wani cikin sakan ɗaya a zaune a AC, kuma ya fito ana girmama shi, ana yallaɓai ranka ya daɗe, yana samun girmamawa daga dukkan sassan al'umma. Su suna riskin rayuwansu da meye da sauransu, shi cikin sauƙi ya amfana, in suna abin amfana, ya ci riban, in suna abin riba na satansu, ya linka abin da suka sata sau 10 cikin sauƙi. Wannan fa shine abin da zai faru. Sannan kuma mu dawo muna cewa shugabanninmu kaza kaza kaza. Wannan abin da kuma bata kwangilan shi za a ƙara bayarwa, an sami hanyar ƙara fitar da wasu kuɗaɗe da in da an ware su dan a yi muku wasu aikin ne, shikenan aiki ya koma baya. So idan talaka ya gane wannan, ya kula da abin da gwamnati, shi yasa ni ina da wani tunani, ko da yake da muka yi maganan nan a nan wajen wata rana, wani ya taɓa samu na ya ce wallahi duk akwai wannan tsare-tsaren, amma al'umman ne ba su yi. Irin ma'aikatun gwamnati kamar makaranta primary, in an je community sai a danka ta a hannun community din.
Community suna karɓan PTA levy da manufan ƙananan buƙatun makaranta. Kwano ya ɗan ɗaga, abin da za a gyara shi da 2,000, wallahi sai a bar shi ya zama matsalar miliyan 2 ko 20, saboda carelessness. Ana ji ana gani damina zai zo ya la'anta wajen, ya la'anta kwanan, ya la'anta silin, ya la'anta gini, abin da daƙila kawai kafa kusa za a je ai. Don Allah ‘yan uwa, mu gane wannan. Idan muka yi sa'a a irin gwamnatocin da muke da su, aka yi mana wani abu a community ɗinmu, to mu zama masu gadin wannan abin, mu zama masu gadin, don shi ne rabonmu cikin abin da facakan da ake yi. To mu haɗu mu samar da kwamiti na mutanen unguwa wanda za su kula da ɗan wannan abin da muka samu, ba ya zama dalili na cewa shi ma wannan abin mai vandalizing ɗinsa da sunan cewa kayan gwamnati ne, gwamnati ba ta asara. Eh, ba ta asara, saboda in ka ɓata sai ta ci za ta ƙara gyarawa. To lallai lallai muna buƙatar mu sami wannan thakafar cikin al'ummarmu, mu zama masu gadin. Yanzu ka duba misali yadda muke wahala a samar mana da hanyoyin jirgin ƙasa da sauransu, sai wani jahili mahaukaci ya je kawai cikin daji ya yanke hanyar titin, ya ɗauke ƙarfen, ya gudu shi, ya je ya siyar. Wasu sun mai da wannan ma business ɗinsu akan abin da suke rayuwa kenan misali. To ire-iren waɗannan haukan, sai al'umma ta zama ita take gadin irin waɗannan abubuwan da suke samu gwamnati ce masu, domin fa shine rabonsu daga hannun gwamnati, kuma ba wanda zai amfana da wannan abin sai su. Kuma idan muka kyautata amfani da waɗannan abubuwan, Allah kaɗai ya san. Ai gwamnati ba wai makarantu ne ba ta da su misali a garuruwa. Za a ga gwamnati tana ware miliyan, ɗaruruwan miliyoyi da billions da ba su isa ba, su ko kusa da isa ba, tana yin makarantu. Amma in aka yi private school a gefen wannan ta gwamnatin da 1/5 ɗin kuɗin da aka kashe a wannan, sai ka ga saboda abin da suke kira spirit of ownership da ake rasawa, sai ka ga a na gwamnati ɗin bayan shekara ɗaya ko biyu insha Allah in ka zo ya zama abin tausayi. Amma shi na wancan da yake nashi ne, komai za ka gan shi tsaf-tsaf a wajensa, saboda nashi ne, yana kula da shi. To sai mun gane namun nan shi ma yana da muhimmanci, sai mun kula da namun nan. Kuma idan har gwamnati ta riga ce mana, to mu koma masu gadin wannan abin. Gaskiya ni daga cikin mafi girman darasin da na amfana da shi daga wannan zanga-zangan, na gane matsalan mu a bayan aljanibin ruhi, wanda yan uwa da yawa suna yawan maganin shi cewa matsalan gyaran zuciya da sauransu, wannan kalma ce mai faɗi. To amma matsalan mu, maganinsu yana can cikin societies, yana cikin communities. Mu koma cikin communities ɗinmu mu inganta abubuwa. Kar mu yadda a ce unguwarmu ba wata ƙaƙƙarfar majalisa wanda ta ƙunshi dattijai da matasa, masana da masu hibra ta rayuwa, wanda suke ɗaukan gabarin wato matakin da duk mutanen unguwa za su tarayya a ciki, saboda wannan majalisan amintattu ne na mutanen unguwar. Komai ya zama kai ko zaɓen ɗan siyasa za a yi, ya zama wannan majalisan ita za ta ce ku zaɓi wani. Amintattu, ba wanda za a je a saye su cikin dare ba, ba wanda suke da arhan da za a iya zuwa a saye su cikin dare ba. Muna buƙatan mu koma communities ɗinmu, komin ƙanƙantan su, mu samar da mu ƙarfafa irin waɗannan majalisun. Kuma ko taimako muke so ya iso mana, in ba muna da irin waɗannan tsare-tsaren ba, to taimakon ba zai isa. Abu nawa ne gwamnati take bara? Wannan gwamnatin da ake cewa da har ƙaran mu suke zuwa wajen manya suna cewa mu 'yan adawan su ne, muna kin sun rasa me suka yi mana. A watan Ramadan abincin da aka raba a wannan gwamnatin, ban taɓa ko jin labari a tarihin Najeriya an raba abinci irin wannan ba. Duk da rabon ma dai ga yanan kawai an yi shi na hauka misali. To amma dai koyaya sai a ɗauki kamar misali Shehu Ɗahiru, Allah ya ƙara masa lafiya da yarda, sai a bashi buhu 1,000 misali na shinkafa. Sai a ɗauki wani ɗan TikTok na wata ƙungiya, shi ma sai a bashi buhu 1,000. Ta ba dai gwanin ban dariya da wasa. To amma dai koyaya, ni dai ban taɓa jin an yi irin wannan ba. Ko ni da nake magana an kawo min hatsi, shinkafa da ban taɓa ganin gwamnati ta bayar da makamancinsa ba.
Amma akwai wanda fa suka raba da aka kawo, wanda aka kawo. To, saboda haka shi Qafilatul Mahabba ta amfani da shi wajen raba hatsin da ta raba a garuruwa sun kusa 30 a faɗin ƙasar Najeriya. Ƙila ma sun fi, da ban dai sani ba, su Malam Munir ne suke da figures ne. Kuma mafi yawan abincin da aka yi ta rabawa a nan masallaci, mutane na dambe, mafi yawan shi, ba duka ba, daga cikinsa ne har yanzu. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka amfana da shi. Duk da ɗan kaɗan ne compared to abin da aka je a kai ma wasu, to amma dai ba shi ne muhimmi ba, an yi ƙoƙari. To amma in ba a samar, abin da ne imani da shi shine wannan shinkafan rabin ta bata isa wajen waɗanda suka kamata ta isa ba. Dan da ta isa gaba ɗayanta wajen waɗanda suka kamata ta isa, yawan abin da aka raba wallahi ya isa ya ɗan haffafawa al'umman musulmi cikin watan azumi. To amma na tabbatar ba a isar da rabi ba. Rabi ya ƙare a wani waje daban. Saboda haka yan uwa, a samun nagartattun mutane wanda za su wakilce mu a communities ɗinmu su zama matsalolin, misali yanzu kamar ka ɗauki matsalar rashin abinci.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ka ɗauki matsalan yunwa da ake ciki. Yanzu al'ummanmu mun sani a fiye da 50% a arewa ta ya za su saka wani abu a ciki kawai suke yi. Yanzu har a titunan Abuja, ba ana maganar sauran garuruwa ba, zahiran a ci masara a kora da ruwa ya dawo. Masara, rogo, za a ga masu gashe-gashen masara sun ƙara yawa, saboda da yawa da ana ci marmari ne, wallahi yanzu an daina ci na marmari, abinci ne. Ya ɗan ci masara ya kora da ruwa, ya ci abinci kenan. Wannan zahiran ta dawo, ana cikin yunwa. To amma fa muna da solution ga wannan matsalar. Ba ka bar maganan gwamnati, attajiranmu yanzu jiya ake bani labari akwai wani yaro, iyali suke faɗa min cewa yana wani tsari na ciyar da mutane 40 da naira 7,500. Naira 7,500 zai yi abincin da zai ciyar da mutane 40. To saboda Allah, saboda Allah ‘yan uwa, mu faɗa wa kanmu gaskiya mana. Ko ni waɗanda na sani wanda za su iya bayar da naira miliyan 1 kullum a rayuwansu. Ka kuma ni limamin National Mosque ne, ba Annur ba. Ko? Ba limamin masallacin attajirai ba ne. Amma waɗanda na sani wanda za su iya bayar da miliyan 1 kullum a rayuwansu ba su ji komai ba, wallahi Allah yi yawa da su. Ban san iyakansu ba. To ƙaddara mun koma communities ɗinmu, mun samar da irin waɗannan tsare-tsaren, kowa A cikinmu ya ɗaura wa kansa zai ciyar da adadin da zai iya a ƙauyensu, a garinsu, bar maganan Abuja. Dafaffen abinci, a dafa abinci a raba wa mutane gwargwadon ƙarfinka. Naira 2,000 za ka yi, idan 7,000 ya ciyar da 40, 2,000 zai ciyar da 10. Wannan yayi na 10, wannan in ɗan adam zai ci abinci. Ni yanzu kullum ranar duniya, kullum wallahi azim aƙalla mutum 30 zuwa 50 za su ce mun kwana 2 ko 3 ba su ci abinci ba. Kullum ranar duniya aƙalla kenan. To ƙaddara muna da irin wannan tsare-tsaren a cikin al'ummarmu, za a rage. Ban ce ba a yi ba, mu ƙara ƙwarai. Yanzu lokaci ne na jama'a da yawa. Yes, wato ɗan adam dole sai yana da tsari a matakai. Ana cewa da ruwan ciki ake jan na rijiya. Ba rayuwa za ta tsaya kawai cikin ka riƙa dafa abinci kana ba mutane ba ne. To amma wannan sai an yi shi. Mataki na biyu kuma a samar masu da sana'o'i da hanyoyin samun abinci. Mataki na uku kuma a ba su ilimi. Ilimi shine mafi nisan strategy, su zama mutane da za su dogara da kansu a gaba. Sana'a shine strategy mafi kusanci. To amma sai da abin da za su ci har za su tsaya su koyi sana'a. Za mu iya kuma, za mu iya. Idan kawai abin da kake buƙata kila ɗan pizza ne da ake ci a gidanka, za a daina. Kila ɗan subscription ne da kake yi na wani abu, kila ma ba sai ka daina komai ba. To kuma ya ci a daina, ya ci a daina. Saboda gaskiya yan uwa, muna da wajibi na mu koma unguwanninmu, mu koma cikin al'ummanmu, kowa ya koma unguwansa ya ga me zai iya yi komin ƙanƙantansa wajen ceton rayuwa, taimakon rayuwa na mabukata a cikin community da yake, musamman buƙata na gaggawa da za ta yi maganin matsalan shi. Don wani ma in ka bashi hatsi a wannan zamanin da ake ciki, yanda zai yi mai da hatsin abinci ba ƙaramin wahala ba ne a wannan yanayin da ake ciki. Ya fi son ma ka bashi dafaffe. Saboda haka gaskiya muna buƙatar yanzu mu raya inda za mu koma unguwanninmu mu samar da kafafe na samar da abinci ga mabukata, ana rabawa a tsare. Ƙila za a yi su packages, ana kaiwa gidajen da aka san mabukata ne. Kullum a ɗauki masu girki suna yi a irin wannan tsarin da kuɗi kaɗan ana iya samar da abu da yawa. A ɗauki masu yi suna dafawa suna kaiwa mabukatan, ba a zo a taru a yi layi ana rabawa ana dambe-dambe da sauransu ba. Gaskiya da zai mana amfani, aƙalla mutum ya san janibin abinci community ɗinsa ta ɗauke masa wannan a kullum. Ina ba da shawara, ba komai ne muka ɗauko sai an ce to ya za mu zo mu tsara mu mu yi, ba za mu iya komai ba. Amma ina ba mu shawara, wanda ba su yi su koma unguwanninsu su ga ya za su tsara waɗannan abubuwa. A mustawan ku na unguwa, in ba za a iya a mustawan unguwa ba, kai kai kaɗai, kai kai kaɗai. Amma al'umma tana buƙatar taimako, kuma muna da yawan mu suna da excess akan abin da za su iya wannan. Kawai dai zuciyan ne da ƙila ƙwaƙwalwan da sauransu. To ni gaskiya mafi girman darasin da na fahimta shine al'umma suna muna buƙatar mu koma matsalan mu a social ne fiye da waninsa. Matsalan mu, na'am, matsalan 'yan siyasa da corruption da sauransu, amma wannan corruption ɗin yana buƙatar mu koma mujtama'at ɗinmu, mu gyara biniyar mujtama'at ɗinmu, mu gyara ginin unguwanninmu da communities ɗinmu. Idan muka gyara wannan, muka taso daga nan, in Allah da abu da yawa insha Allah za a magance shi insha Allah. Yanzu akwai wani tsari da na ga wasu suna yi wanda alhamdulillah na koya daga wajensu, tsarin breadwinner. A riƙa zuwa gidan kowane uba a ɗauki yaro ɗaya cikin 'ya'yan kowane uba a bashi nagartaccen ilimi. Ka tara gaba sosai. Mafi ƙarancin abin da ka yi, idan familin sun taso da ƙasƙanci, makaskantacciyar family ce, to in Allah ya yarda ka karya wannan ƙasƙancin daga kan wannan yaron. Sannan shi in aka sami mutum ɗaya ya zama mutum cikin family, to ko da bai taimaki saura ba, gasa da Allah ya halicci da ɗan adam, ɗabi'an gasa yana sa ragowa masu ɗago, ko da shi da kanshi bai ɗauka ya ba su ba. Ina fatan wata rana a sami masana su taya ni mu yi bayanin wannan abin da nake faɗi da kyau. A ban san ko saƙon watan muhimmancin da ke tattare da wannan ko mutane suna ganewa ba.
Ya za ka yi ka sannan idan ma kana ganin matsalan yawan hayayyafa ne, mutane ga talauci sai ta hayayyafa, mafi girman hanyar da za ka magance wannan shine ilimi. Da ka yanke mutum ɗaya ka bashi ilimi, shi ba zai biyo wannan tsarin da ya tashi a ciki ba. Ina fatan mun fahimta. Rashin biyowansa zai sa ‘yan uwansa da ƙanninsa da sauran danginsa, ba sai ka koya musu ba, su ma za ka ga sun gani a aikace, su ma sun bi layinsa. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.